Ɗaya kallabi na ɗaya. Takalmi ma bare da bana ne a ƙafata. Yanzu game da yaran nan bashi, yanzu dai ina lissafi. Bashi wajen na jikka ni ko 23 ne, to ni zan saida in biya. Ni zan saida in biya. In ba talla suka yi ba. Tunda Allah ya ban ɗiya tabarkalla ƙerarru ga su nan. Ba wanda zai gansu dai in dai waje suke fita ya ce bai ya san su. Inda dai suna fita waje yanzu da mun wadata da komi. Amma sai na tashi na zage. Sai na zage tukuna na hudda jan ido. Zan sami ikon ‘ya'yana in samu riƙa hidda su. Ke ƙasa! Ƙasa! Ke ƙasa! Zo! Da kuma ɗaki ɗalkari sururuwar banza. Kira ki nai? Sakaran banza, sakaran wani. Sai ki kira min babanki. A hankali, ki ce zo, yana ƙofar gida. Wannan tabarman nan da ya fita da ita, ki naɗo ki kawo ta cikin gida. Maza ki mai da hankali. Wallahi. Iyo. Mai kantin nawa ma yau da na je bayyana. Ko ina zan samu abin da zan dafa da maraicen wannan? Wallahi Allah. Ohoho. Ban ɗarme ba, ban ba wani ajiya ba. Haka nike. Fankin fakiri na makaɗin budigir. Ba ni da shi ɗaka, ba ni da shi waje. Sai rigimar duniya, yaran nan suka kawo nan abin suka ajiye a nan. Ka, gida ne caci gaya nan. Ba kai ba, shi ba namijin ya gyara gida ba, ba komai ba. Wallahi. Ta shigo ba da.
Gani.
Ga tabarma. Aha. To. Zamna. Zamna mana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunda dai ka ga har na sa aka kira ka a ƙofar gida, ai ka san dai da magana ko? A ƙofar gidan ke maras kunya, ke ki ba ni. Kuma menene na yi kiran ubanki za ki zo ki yi zanna, abin da za mu faɗi za ki ji ko? Ka la hawla wala quwwata. Wannan hali, wannan hali na wannan ɗiya da ta ɗauka, ni har ban san kan gadon shi. Wallahi kuna da mugun gado. Mu dai a gidanmu ba mu da shi. Kaji, ƴaƴanka dai kai suka biyo. Yanzu malam kiran da na maka ɗan uwana. Ba na wani abu ba ne. Kaga kai ka ki ka nemi ko gadi. Ka ki ka nemi wata sana'a ko wani kiri. Ko ka je kasuwa ko ƙosho ka riƙa sara kana sai da amana. Yanzu mu yi zaune a gudan gari. In bai cin da ɗan uwanka ya bar maka gidan wannan muke zaune malam, da ina za mu zauna? Ni fa yanzu na zama ƴar uwarka, ba ka da wata ƴar uwa da ta ni. Dole abin duk da ya zahi da wanda ya daɗi dole in gaya maka. Amma yanzu kiran da na maka a yardarka. Yanzu diba ka ga zamani yanda yake, suka ce zamani ko riga ne. In ka fito cikin zamani, duk rigar da ka gani ta zamani ka ɗauka ka sa a wuyanka. Yanzu na zama sai na je ni gidan mutane in zan fita in samu aron zani in sa. In biki aka gaya min sai na nemi aro. Kai in kana da mai taimakon ka, ƴan uwanka sun riga sun sani ni, ba taimako na suke ba. Yanzu in ka yarda a yarda yara na, ka bani wuƙa ka bani nama, dama ni ce wuƙa ni ce nama, ni ke taimakon iyana, ni ke musu zani, ni ke musu kallabi.
Ni wallahi Allah baba, duk mutane ƴan mata duk nan mu talla suke yi.
Ke.
Mu ma ya kamata a bar muna zuwa mu yi talla.
Dan Allah, dan Annabi ƙasa ki bar ni in ɗaga hamatata in ji iska. To, ta riga ni faɗa maka abin da zan faɗa maka. Daman zancen talla ne. Ta ce min duk sa'anninsu suna talla. Wata ta sari goro, wata ta sari ayaba, wata yalo, suna talla. Ni ko ina zaune da su cikin ɗaki malam. Yanzu haka anya ka kawo mana da alheri ɗan uwana.
To yanzu ya kike so?
Yanzu so nake kurin ka sallama min iya su riƙa zuwa suna wata talla.
In sallama ki musu gidan?
A'a, ba ka bar su su zama ɗiyana na ni ɗaya ba. Su riƙa talla ta abin da za mu samu dala 2 dala 3 sabon kuɗi a hannunmu. In ka yarda.
Ni ban yarda da wannan.
To.
Ban yarda da wannan ba.
Da Ubangiji ya yi duniya shi bai daidaita kowa da kowa ba. Ni ko yanzu wannan ba ki kai ni ki baro ni. Ina da 'ya'ya 'yan mata, tubarkalla, tsaya dai in faɗa miki. Duk abin da ke sawa kenan mutane galibi suke wahala zaman duniya. Allah bai ɗora maka wahala ba, sai ka ɗauki wahala ka ɗora wa kanka. In ta same ka, ka ce Allah ne ɗora maka. To abu da yawa Ubangiji bai ɗora wa bawan shi, kai kake ɗauka ka ɗora wa kanka. Kana kuka da Allah. La, Ubangiji bai ɗora maka ba. Yanzu da kike cewa a bar su su je su yi talla, menene dalilin da za a ce a bar su su je su yi talla? Suna daga gida dai, ba wanda bai san ina da 'yan mata ba guda biyu ba. Wanda Ubangiji ya kawo rabo ya ce yana so a amra mishi. Masu tallar duka suka samu amra, ba ga su nan suna yawo ba?
Kai, kai.
Ayo, ai gaskiya ne.
Malam, saboda Allah, saboda Annabi, ka diba zamani yanda yake.
Na san zamani.
Yanzu diba ka ga irin abubuwan da ake tun da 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 ne. Yanzu da yayyansu mun ma taga. Amma yanzu zamani ne ya zo. Yanzu diba ka gani ma ba tallar suke ba. Ba komi ba. Yau su gano wannan atamfa su ce in sai musu. Gobe su gano wancan yadi su ce in sai musu, ni nake saidawa. Eh? Tsarabar da suke mini kai bisa maka. To, diba ka ga kuma zamani yanzu abin da ake. Kaga arme ya gagara. Diyarka baka kai mata gado ɗaya. Abun magana ne. Ga wani almar, ga wani kwanoni. In ma da kwanonin ne mai sauƙi ne, da wani kayan almar wani daban, wani dush, wata kuka, wata akuya, wani karen ruwa, wani abu iri-iri. Kowanne ku daga na jikka 2, 300, jikka 3 haka ake sai da guda ɗaya. Kuma ba za ka kai 10 ba, ba ka kai 20 ba. Akwai wadda ake kai ma 30 har 50, akwai wadda ake kaiwa. Kwano daga bisa almar sai ya taɓo abin ɗaki. To yanzu a wannan ni yanzu ba kwano ba, sakaina ma ban ajiye ba. Ɗiyan ku ga su nan nono duk ya cika gaba.
Ke ko duk sai kin musu wannan abu?
To ai dole ne.
Eh?
Dole ne.
Menene na dole?
Diyar kowa a mata, kuma ni sunana ya huta ya kilin doki in ɗauki ɗiyar zai keke haka nan kai ta gidan namiji dan ina matsiyaciya.
Eh.
A'a, ka Allah ka wannan ranar.
To amma ni ba da yauna ba.
Ba da yau To ni rigar zamani na sa ta.
Ni ba da yauna ba. To ni ban sa ta ba. Ni na san zamani, ni na san zamani. Allah shine zamani.
To.
Kuma shi ya kawo. Yarda ba ki ɓata mini suna ba a cikin 'yan uwana ba.
Su mene ne na ɓata suna?
Na ɓata suna? Su fito gandar gandar suna yawo suna tatterere na goro. Ba su tasha.
To.
Ba su gun 'yan amalankiya. Ba su da ga
Amalanke ake cewa ba amalankiya
ba su da, ba su ga dai Allah, ba su ga Annabi. Ni ban yarda ba.
Yanzu duk ɗiyan da suke talla na garin nan yin ɗiyanka suka yi isili?
Kowa nashi ya sani.
To kowa ya nashi ya sani. Ni dai ban na yarda. In gaya maka gaskiya, ban yarda yau, ban yarda gobe. Ka bar ni da ɗiyana. In abin duk magana da suka ɗauko ni suka ɗauko ma ba kai ba. Ba ni yarda. Ban ni yarda in sa ɗiya cikin ɗaki ba kai. Ne tun da yana so dole ya musu. Ba su samu ba. In zamna in sa su gaba. Ga ɗiyan da ba su kai ya ɗiyana ba ma suna huta tallar daga mai ka jikka 10 gidansu, mai ka jikka 5, ni ga ni nan kullum ina kiwon ɗiya a cikin ɗaki, ban ni yarda. Na gaya maka ban ni yarda yau, ban ni yarda gobe.
Aikin ƙare magana.
Na ƙare.
Tunda kika ce ko me kika ɗauka a kanki?
Eh, a kaina.
Ko? To, Ubangiji in yana gani dai sallam alam, ni na fita.
Ka hudda hannunka.
Kin gani ido ne nawa.
A to.
A'a, yo, yi mana.
In ba dama yo ta kataɓis za ka yi da.
Eh.
Arman in ya zo me za ka yi?
Na yi.
Ka yi A'a, kai ka haifa.
Ai dai ni na haifa. Tun da ko na haifa wallahi na yi arziki. Allah ya mana sutura tun da na haifa.
Kenan ya maka.
Ke ce da kike hangen bujin kare, ki janyo abu ki ɗora wa kanki wanda ya fi ƙarfin ki, ga salwawa, rashin sanin mafi. An gano ɗaya duk haihuwa ɗaya ce, uwa da uba duk ɗaya ne, haihuwa aka yi da 'ya'ya, amma arziki kowa da wanda Allah ya wa bawan shi. Ke kike neman ki ɗauko wani abu da kika gani a gun masu arziki, ki ce sai kin wa 'ya'yanki.
Wallahi da mai Arziki da talaka duka na Allah ne.
to ba ruwana.
Yanda Allah ya ba wa'ancan, Ma Allah zai bani dama, Ubangiji ya ce tashi in taya ka. Muna kwance nan cikin ɗaki, Allah zai dunkulo ya bamu.
Eh, Allah ce Eh, Allah ce tashi in taka, amma arziki ba a neman shi da ƙarfi.
Su taya su nemo Da ƙarfin ma neman shi Wasu har ruwa suke shiga neman kuɗi.
Wallahi garaje ba ƙarfi bane. Ina?
Ruwa.
No.
Neman kuɗi. Har ruwa suke shiga.
Shiga ruwan ki.
Ni tunda yanzu ka ban wuƙa, ka ban nama, tunda ina da masu neman mun.
Eh.
Ai alhamdulillah, ba ni aihuwa ƙarfin tsaya ƙarfi na ya ƙare.
To, alhamdulillah. To.
Ba ni yarda kiɗi na ya ƙare a jinjina.
To.
Yanzu ko ƴaƴana za ka gansu yanzu mutu da kire sun ke talla.
To, ba ruwana.
Ban ruwan.
Ko wani abu ya kafar, ba ruwana.
Ba abu
Har ga Allah, har ga Annabi, babu ruwana.
Ba ma abin da zai faru sai sarauta Allah. Kai shi ka.
Da sarautar ki ce?
A'a, sarauta Allah ce.
A nan duniya dai.
Ke ƙasa, ke ƙasa, ku zo.
In har
Haba.
Kowa ki bari ai ya ki gani.
Ya ki ganin, je ka.
To sha'anin duniya dai.
Ban da su Zaman na ƙofar gida shi zai armar da 'ya'ya biyu, ku dai ku can ku
Ga salwa. Eh, zama da nake ƙofar gida ai Allah ya sani, Allah ya zaunar da ni.
To zamna a ƙofar gidan ba ciwon kai ba ciwon ƙafa, kana nan ƙofar gida.
Ubangiji shi ya zaunar da ni.
Ina za ka da tabarmar kuma ƙofar gidan za ka?
Eh.
Kai ba ka da wurin zuwa duk cikin mazan da ke Ɗauki ka je ka zamna.
To ina zan zauna?
To ina kan lahinki ko haka za ki kama hanya sakandar sakandar ki fita. To soɓa rodo kuma saura ki tafi, in samari sun yi kiran ki da kya buɗe baki ki yi magana, ke isassa. Yanzu ubanku ya bar ragama, ni ke ikon ku ba shi yake ikon ku ba. Ku kama hanya ku je ku samu ko hanya in Allah ya cishe ku mai dala 5, mai dala 10, ku yi wayo